Ke yin wannan da kansa. Kaga kwanan nan na san da yawa daga cikin ku sun ga wato debate da aka yi a India da wani mufti Shama'il, Mufti Shama'il Annadawi, tare da wani babban mulhidi shahararre a ƙasar India, ana ce masa Jawid Akhtar. Asalinsa musulmi ne ya ridda, marubucin waƙe-waƙen fina-finai ne da producer ne na fina-finan India. Tsoho ne, ya kai wajen shekara 80, amma mulhidi ne kuma ya shahara, ya yi suna a harkar ilhadi, ya ɓatar da mutane da yawa. Wannan matashi ɗan shekara 27 wanda yanzu yake PhD ɗinsa ba a Indonesia, a Malaysia, ya zo ya kira shi muƙabala. Aka zo aka zauna, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya turbisa hancinsa a ƙasa. Masu bin kallon muƙabalar, tunda ya yi amfani da logic ne, ba shi wannan mulhidi ne, bai dama akwai Allah ba, bare ka ja masa nassin Alƙur'ani ko ja masa hadisi, sai dai ka yi masa amfani da hankali. To da wannan hankalin, tunda na shi hankalin na banza ne, lalataccen hankali. Saboda haka da ya yi amfani da logic na hankali, sai gashi ya turbishe shi, ya yi bushi-bushi da shi, ya baje shi. A nan take waɗanda suke kallon abin a comment, wasu ma a nan suka riƙa bayyana musuluncinsu, suka ce sun musulunta, duk da cewa lokacin da aka zo gabatar da muƙabalar, shi mai gabatarwa ya ce wannan muƙabalar ba manufar ta kira zuwa ga wani addini ba ko kushe wani addini. Muƙabala ce cewa wasu ɓangarori ne guda biyu, shin akwai Allah ko ba Allah? Saboda haka akan haka za a tattauna, amma ba wani addini za a yi promoting ba. Haka shi mai gabatarwa ya gabatarwa sa. Kamar duk da haka musulunci sai ta kwasar fasinjoji ma ba iyaka, waɗanda ba ranar sauka sai aljanna insha Allah. Dubunnai sun musulunta, dubunnai sun musulunta. To kaga wannan cikin 'yan awanni kaɗan, cikin 'yan awanni kaɗan, shi kansa wanda ya yi muƙabala bai zaci haka ba, shi kansa bai kawo haka ba. To wannan alama ce ta cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Allah da mun yayi alkawari, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya alkawari lalle tabbas ya taimaka wa manzanninsa, sai ya taimaki mu'minai a rayuwar duniya da kuma ranar lahira. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To wannan abu ne da Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa manzannin Allah su ne za su yi nasara,